Galibin mabaratan da aka taso ƙeyarsu daga birnin Dakar zuwa Nijar da yawansu ya kai mutum 1,063 'yan asalin ƙauyukan gundumar Kance ne, wacce dama ta yi ƙaurin suna a harkar tafiya cirani ko yawon taburada, al'adar da a yanzu ta rikide ta koma sana'ar bara. Bayan tafiya ta kilomita 87 a kan kwalta da kuma ƙarin kilomita 25 a bisa jan daɓe, da kyar da jibin goshi a markaye a bayan babur ne bayan tafiyar ƙarin wasu kilomitoci 6 cikin rere muka iso wannan gari da ake kira Yalwa, wanda ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kurni wacce ke iyaka da Najeriya. Waɗannan mata kishiyoyi da su da mijinsu da 'ya'yansu na daga cikin ayarin mabaratan da aka dawo da su daga birnin Dakar yau da kusan watanni 3. To sai dai tun bayan dawowarsu suna rayuwa ne a gidan mahaifan ɗaya daga cikin matan, domin mijin nasu na can tsare a gidan yari.
Mu sako mu aka yi, mu mata, su kuma aka kai su aka rihe su su maza.
Me ake tuhumar su da shi yau?
Laihinsu na su je su nemo su ci da bakinsu. Shi ne kawai laihinsu.
Gwamnati mi ta baku?
Ta ba mu komi ba.
Kawai an kamo ku an maido ku haka kuke zama?
Eh, haka muke zamne.
To ke yanzu me tunanin ki zuwa gaba? Za ki kama sana'a ko kuma za ki ci gaba da barade?
Yanzu dai ina cikin ina baraka in ga yadda Allah ya huddo mijina.
Wannan yanayi na kuncin rayuwa da matan suka fada bayan dawowarsu ya ɗebe masu samsam shawar ci gaba da rayuwa a ƙauyen nasu. Hasali ma suna ɗan da na sanin da dawowa da su gida da gwamnatin Nijar ta yi.
Yo, na daɗi bakka na cin gobe bakka da na yau, ina daɗi. Kana yawon bara. Daga nan ƙin ma ita ce dai muka tashi da ita. Mijin mu ba shi da abin da zai ci da mu ma ban mu da abin da za mu ci. Kuma da yara.
Wake ba ku ci, wake ba ku sha a nan?
A nan? Kawai mun je yawon bara muke ci, mu zo mu aikata da ni da ita mu gama mu ci gaba ɗayan mu. Da mu da yaran mu.
To yanzu da aka maido ku, magabata me suka muku?
Ba abin da suka mana. Abin da suka ba mu. Kanan kawai suka maido mu gida.
Mahaifan Balki da su kansu masu ƙaramin ƙarfi ne suke ɗawainiya da waɗannan mata biyu da 'ya'yansu. Mahaifiyar Balki kenan ta dawo daga ɗebo kara a jeji. Wannan ƙaramar sana'a na dafa mata wajen ɗaukar yaunin tawagar mabaratan da ke zaune a gidanta.
Yau ni yayi yawa, ni kuma tsohon rai ce, ƙarhi na ya ƙare, su kuma masu ƙarhi an hana su je su nemo.
To yanzu yaya kike ɗawainiya ki ci da su?
Ɗawainiya? Yawan nan ina banke banke na. Rijiyar wannan in na je kamar me in samu ɗan abin da za mu sayi, mu sayi ɗan sabi, ɗan rabi, in ba su mu garba da ni da su. Wannan kara yanzu haka in na gama sayin yin sai sayi ba nan in sai wani ɗan kwakin da zan bai yaran wannan su ci da bakin su.
Har wa yau a garin na Yalwa, waɗannan mata su ma kishiyoyi da mijinsu ke tsare a gidan yari na a cikin garari da ƙuncin rayuwa mafi ƙasƙanci ga ɗan adam. Rashin abin hannu tun bayan da aka dawo da su ya kai su ga sai sun tura 'ya'yansu bara tukuna su samu abincin bakinsu.
Kawai gida aka kamu muka zo muke zaune da yara. In marece ya in ɗau kwano kowa in bahi. In ce je barato mu ci domin Allah ba mu.
A nan cikin garin?
Eh, a nan cikin gari yoban ne. Haka muke kuma kayana kana kallo in ga ɗaki. Haka nake. Da na zo in ga makwabta suka ba mu tabarma muka yin huɗa muke yin huɗa. In magariba ta mu hudda mu yi kwance. Rihin abinci ne ya hudda ni daga gida. Inda abinci na bai inda za mu.
Babban abin da ya fi ɗaukan hankalin wakilan al'umma a game da wannan al'amari shine matakin da gwamnati ta ɗauka na garkame mazan da aka dawo da su a gidan yari. Matakin da mai garin Yalwa ya ce bai gyara komai ba face dagula al'amura.
Gaskiya a yanzu tunda daga ciki an sako matansu da yara, kenan magidantan suna can. Kenan kaga halin rayuwa kenan akwai takura. Tunda ana ga yaƙi ana caga ƙura, ai haka ne ko? Ana fama a huta to kuma an ƙara burmuwa.
To a yanzu haka dai muhawara ta ɓarke a faɗin Nijar a game da siyasar gwamnatin ƙasar kan wannan batu na mabarata. Inda da dama ke cewa idan har ana so a dawo da waɗannan mabarata da wasu suke ikirarin cewa suna ɓata sunan Nijar a idon duniya, to ya kamata walau a sama musu abin yi ko kuma a inganta fannonin da za su ba su damar fin ƙarfin abincin bakinsu. Yayin da waɗansu ke gani ya kamata gwamnati ta canza siyasarta domin an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa.